Allazina kafaru, waɗanda suka kafurta. Ma'anar laula shine unzila alaihi ayatun, a saukowa shi sa rana da lokaci ƙasar Misira gaba ɗaya ta haɗu. Ta mutu. Sai Musa ya ce wa Fir'auna, ka jefo da sandarka. Ko da yake kafin nan dai muna magana hannu ne. Da wajen mu'jizan suban za ta ƙananan abubuwa. Sandar ta Annabi Musa ta zama mesa, mesa ko? Eh? Gama sheƙa. To, sai zamo ita, mana dai wacce ta fi hatsari a cikin macizai. To, ka sai aka ce me? Wannan sanda akwai mu'jiza da Annabi Salihu Allah ya bashi. Sai masa ya fito ya fito a ciki. Suka dubi wani ƙaton dutse fa irin mulmulallun nan, suka ce a wannan dutse muke so raƙumi ya fito. Annabin Salihu da ya zo ya sallah raka a biyu, ya roƙi Allah, sai dutse ya tsage biyu, raƙumi ya fito ya tsaya. Suka ce me yasa ba za a ba Annabi Muhammad wannan mu'jiza ta Annabi Salihu ba? Na yi mutum yaƙi gaskiya, komai bayyananta ba zai gamsu ba. Musu kaza, ka yi musu kaza, duk ba aikinka ba ne. Amma ba za ka ce masa hadi game kowa da kowa.
وقدره.
Da kuma
تنبيها على أنه تعالى
wannan duka fa akan cewa shi Allah ta'ala
قادر على إنزال ما اقترحوه.
Allah zai iya sauko da abin da suka nema Annabi Muhammadu ya zo musu da shi ɗin. Abin da suka nemi Annabi Muhammadu ya zo da shi, Allah zai iya sauko masa da shi. Ba wai Allah ya gagara ba ne take ɗauke da shi a cikinta. Da aka nuna mana ɗan da za a haifa ta hanyoyi da ake kiransu asbab, to ya fita layin gaibi, ya zama layin ilmantarwa daga Ubangiji ta asbabai. Kamar yadda yanzu wannan gilas za ta jawo maka baƙi ya zama babba, ai ba abin mamaki ba ne, gilas ne ya yi. Wani yanzu ya shirya gilas ɗinsa sai dai ya koma gida, ko ya riƙe littafi kaya ne ya ɗauka. To bai zama mu'jiza ba. Annabi Muhammad, mala'ika Jibril ya ɗauko shi daga Baitul Muqaddas, ɗauke shi aka tafi da shi Baitul Muqaddas, shi ake kiransa Isra'i. Aka ɗauko shi daga Masjidul Aqsa aka tafi da shi Baitul Ma'mur. Duk Isra'i daga Madina zuwa Baitul Muqaddas, Mi'raji Makka zuwa Baitul Muqaddas. Muna ganin girgije ƙasa ruwa na yi da marashinsa wata nawa, wata nawa, watoci, watanni ba a kirgawa. To ba mu fi Da kuma zai ƙaru, wato ya kowace matsala Allah zai halicce ta, ga ajalinta, ga girmanta, ga kaza. Mu da ba mu sani ba, ba mu san menene ba, mu san lokacin ƙarewanta ba, amma Allah kan komi a tsare yake. Na'am.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah fa shine alimul gaibi, shine masanin gaibi, ma gaba ma shuhida, abin da ya ɓoya Allah ya san shi, abin da ake kallonsa gashi nan Allah ya san shi. Allah kuma fa shine al-kabir, mai girma. Allah ya rinjaye kowane irin abu. Sai me?
وقرئ بدون.
An karanta biduniya'in ta'ali, an karanta biduniya'in ba ta'ali ba, alkabirul muta'ali. Wa ƙuri'a biha, an karanta bi muta'ali.
سارب بالنهار.
Sawa'un minkum, haka ne ko? Sawa'un ke da bambanci a wajenmu. Wata magana, wani bayani da ba za ku ji shi ba. To Allah wanda ya kaɗan kaɗan da wanda ya shela duk ɗaya ne a wajen Allah. Abinda harshenka bai motsa ba, zuciyarka ta tusga ta yi tunanin sama, Allah ya san da shi. Da wanda rana tsaka ce kuma zai tafi inda ya shi ma Allah ya san shi. Da wanda ya ɓoya ya yi a cikin duhu, da wanda ya je da rana aka je ga baban su wani can. To duk ba a gwada wanda mala'iku suke wa zigi da wanda ya
من الملكين القائدين على
maka kyawawan ayyuka da munana. Kyawawa gefen hagu na rubutawa. Na'am.
إن الله لا يغير ما بقوم.
Allah fa baya jirkita abin da ya baiwa mutane na alkhairi, na ni'ima. Idan Allah ya ba ku ni'ima, ya ba ku wadata, ya ba ku mutunci, to Allah ba zai ƙwace ya riba ku da shi ba, zai bar ku da shi sai an yi mai
حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Sai kun canja da kanku, kun bijirewa Allah, ba ku gode masa ba. Allah in ya ba ku alkhairi ba zai ƙwace.